Akwai bayan da yake fita cewar gwamnatin jihar Kano ta yi ƙara akan zancen hada-hada kuɗin nan, shine muke neman ƙarin bayani da gurin ku, yaya abin yake ne?
Eh to, wannan abu gaskiya ne. Idan za ku iya tunawa, akwai wasu jihohi wanda ya haɗa Kaduna sun shigar da ƙara akan wannan abun. To mu mun duba sai muka ga ai akwai abubuwa da yawa wanda ita wannan shari'ar da suka shigar bata ɗauka ba, wanda su ne abubuwan da suka fi damun mutane tun ba mutanen jihar Kano ba. Ka san jihar Kano mutane ne gari ne na kasuwanci, wanda duk Najeriya ba inda ake hada-hadan kuɗi a tsurar su a waje irin jihar Kano. To mu sai muka shigar da tamu ƙarar, a ciki mun yi maganar cewar ya kamata kotu ta dakatar da shi gwamnan bankin tarayya daga wannan abin da aka sa na ka'ida na cewar mutum ba zai iya fitar da sama da 20,000 ba.
Na'am.
Saboda wannan ba abu ka'ida ba, akwai ka'idoji da ya kamata lallai lallai abu kafin a yi shi, ba abu wannan ka'idar ba. Kuma ka ce wai kotu ta ce ta dakatar da wannan deadline din da aka bayar, an ce wai sai zuwa a ƙara ɗagawa, to wannan kuma fa duk da haka dai in dai aka ce an dakatar, duk da haka idan ka je bankin akwai iya adadin kuɗin da aka ce ba za ka iya fitarwa ba.
Na'am.
Kaga wannan ya kawo cikas sosai ga hada-hadar kuɗi.
Na'am.
Sannan kuma ai odar cewa ta a dakatar, har yanzu idan ka je bankin in ma an dakatar din, bambancin shine in ka kai tsohon kuɗi za su ansa, amma su ba za su dawo ma da tsohon kuɗi ba, sabon za su baka.
Na'am. Na'am.
Kuma sabon kuɗin nan ba a yi shi isasshe ba.
Na'am.
An ce sun anshi kuɗi tiriliyan 2 da biliyan 700, an buga kuma sabon kuɗi biliyan 300. Kaga ɗaya a kashi tara kenan suka buga.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna kenan cewar in ka kai kuɗi banki babu sabon kuɗin da za a dawo ma da shi. To shine muke neman kotu ta ba da oda ta tabbatar da ce ta ce lallai kafin a buga sabon kuɗin ya wadata, dole ne tsohon kuɗin ma idan ka miƙa shi banki to za a iya dawo ma da sabo ko a dawo ma da tsoho, har sai lokacin da gwamnatin tarayya ta buga isasshen sabon kuɗin da zai isa mutane.
Mm.
To a wannan lokacin ne in aka shigar da tsohon kaga sai a rege shi. Amma yanzu ana magana ɗaya kashi tara cikin kuɗin da aka buga. Ai kaga wannan abu ne wanda ba zai taɓa isan mutane ba, abun ba zai yiwu ba.
Na'am.
Kuma an shiga wani yanayi. Sannan idan ka duba kuma a duk faɗin Najeriya, a jihar Kano, shi mutumin Kano ɗan kasuwar Kano a yanzu yanzun nan, a yanzu kaga yau Juma'a, bankuna a yanzu sun tashi, amma har yanzu ana hada-hada.
Na'am.
Yanzu za ka zo da ɗan kasuwa abu na 100,000 kaza, na miliyan kaza, zai ɗauko kuɗi ya baka ya siya domin ya kasuwanci isa.
Gaskiya, gaskiya.
To haka idan aka ci gaba a haka aka ce ai akwai iya kuɗin da za ka ansa bayan ba a shirya ba, ba a yi shiri sosai ba, to kaga lalle lalle wannan zai kawo cikas ga ci gaban jihar Kano, ga al'ummar jihar Kano, ga Najeriya ma baki ɗaya.
Na'am.
Wannan shine dalilin da ya sa mu ma muka shigar, muka ƙara nan abubuwan wa'anda babu su a ita waccan shari'ar ta farko da aka shigar, domin mu tabbatar da cewar idan kotun koli za ta zauna to ta duba duk wa'annan abubuwan.
Na'am. To muna godiya kwamishina, mun gode.